A'a, babban amini na, wai je ka ji radio?
Na.
Ka ji radio jiya?
A'a.
Ka ji wannan ɗan renin hankali. Wai mutum ka gama zalunta mu, wannan tsohon tafiyayyen wanda sauran kiris ka tafi, balarabin gwamnati hakan kujera. Wai jiya wai an je gurin karatu, wai ya yafe mana, wai duk abin da muka sa muka mu muka masa laifi ma kenan.
Kamar ya yafe mana?
To sabon salo mana.
Ai ba wata magana yafiya.
A'a.
Ai musamman mu ɗan fansho daga gratuity.
Kai. Kai.
Ka ga mu nan?
Eh.
In ga mun yafe maka. Allah, wani abu ne gagarumi daga wani ɓangare.
Amma dai ba wannan ba.
A to wai ma mu za mu yafe ma ko kai za ka yafe mana?
To ne kai, zo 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 da makaranta.
Sannunku.
Yawa, zo mana.
Sannunku.
An ga makarantar ne?
Yaushe za a gama? Shekara 8 muna zaune a gida, yaushe za a gama makaranta?
Ka ce kuma har da
Wai wannan
Ka gani na kwahin yawo da takardu nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai kana nufin cewa makarantun nan da aka rufe kas, da aka rufe makarantar ku ne aka rufe?
Makarantar mu ne wannan.
Kunci ma?
Ta kunci ba.
Eh, eh.
Kas ɗin nan ni ina ta murna na samu free education.
Allah sarki.
Amma gashi nan shekara 8.
Dan Allah.
Kai.
Bayan Allah nan sun kama su rufe makaranta.
In banda kwali ne kai a wannan gwamnati za ka free education.
Ba abin.
Ai in dai free education kake nema, inda ta wuce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an magana ta ƙare. Ai ku ɗalibai, ku da free education sai dai in Abba ne.
Sabon gwamna.
Sabon gwamna.
Balarabin gwamna.
Yana karɓa. To
Za ku ci karatun.
Saboda haka ku ɗalibai ku kwantar da hankalinku. Haka ne?
Wannan haka yake, wannan haka yake.
Amma mu abin da muke nema.
Ka kwanta da hankalinka, balarabin gwamna ne ba zai hau. Wallahi za ku ci mai karatu, free education ina sai an dawo da ita da Allah.
Zan wuce.
A gaishe da hajiya.
Yauwa.
A gaishe da hajiya. Kaga ba yan makaranta ma ana wa bakin ciki. Ka zuwa wai yara a ba su ilimi kyauta, su yi ilimi su zama mutane, ana musu bakin ciki. To da ayanku ba nan suka yi karatu ba.
Abin da ya fi damuna.
Eh.
Wai na yafe muku.
Wai na yafe mu.
Wayan to kai za mu za ka
Mu za mu yafe ma ku kai yafe mana.
Ko kai za ka yafe mana?
Ka ji rainin hankali. To ba mu yafe ba.
Ai da mu da malaman makaranta.
Eh.
Da waɗannan mutane bayan Allah nan masu haƙi da filaye.
Eh.
Na da ake zuwa karɓa ba masu haƙi hannu da shuni. A yanki wani guri a basu. Allah ya san mutana nan.
Wallahi tana nan. Kuma ka san me zai burge ka?
A'a.
Muhina nan, muhiri mun gado. Yana nan ya taro hujjojinsa. Allah Allah yake yi balarabin gwamna ya hau kan kujera. Eh.
Sai ka tuna min da Abba Hikima.
Eh.
Yana nan ya tashi.
Shi ma ta hujjoji ɗan ƙwal uba. Uban Abba, uban Abba, ka zalunce mu wallahi. Eh.
Za mu je mu kare kunnen mu a bakin rediyo.
Eh.
Saboda wannan abu na farko ne ya fita, na biyu zai ƙara bayyana.
Mu yi zuru. Ka san me yake burge ni?
A'a.
Ina abin da ya ce yawo mai gidanmu. Ya sunansa? Likimo ko?
Likimo.
To mun koma masa bakare.
Eh, za mu je.
Bakare ɗan ƙwal.
Eh, mun je mu ƙara faɗa.
Uba ba ka ji uku wallahi. Ba ka ce ba ka ji ba. Ka da marasa ji.